Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka.
Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi kuɗi, komai sai mu ce kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka. Idan rayuwar ga yau ko gobe muna barin kuɗi, wasu sun saka ta ta ce mafitar su son kuɗi. Mu dai ji tsoron Allah, mu rinki son kuɗi, domin wutar hallaka hanya ce ta son kuɗi. Kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka, kuɗi, kuɗi ko hauka. Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi. Kowa ya riƙe kuɗi, komai za mu yi kuɗi, komai sai mu ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Nan ci ma?
Na bunkari.
Lahiya.
Idan ko lahiya, an sace baro. Kuma akwai wani mutum da zan kai ma ruwa jarka huɗu. To ban samu ba ni kai mai ba, yanzu da Allah ka sake ba wanga haya.
Dan Dan ɗan ina na bunkarin mahaukata ko?
Sai in kai mai ruwan.
Ni ga sai ma barurruka kai ga zuwa ka bashe su. Saboda ɗaya ga mai kuɗin da ya tara kowa shi kwashi. To ban iya. Kuma kana ji na narin cima?
Ina ji.
Wallahi in habba ka kawo min baro na ba, to hukuma ga raba ni da ni da kai. Na dai gaya ma, dan ka sani.
Na bunkari, mai kuɗi na hanka magana da shi.
Ko haka ya ƙaruna.
Kuɗin nauna ne an ba su tawo.
A'a to.
Ka lallaɓa fa.
Kai, kana ji na? Lalle in ba ka kawo min baro na ba, to hukuma za ta raba mu. Eh, a to haka na za a yi kanta in tsaya ina jayayya a isko ni ka an san me abu kuma banka kuɗi na kuma a isko muna kokuwa, don haka hukuma za ta raba ni da kai. Na dai faɗa maka.
Kuɗin likudi na fa.
A ko kuɗin mina na, ai ni na sayar da ni ne wahala ni nema abina ko na mina. Dai ka sai ka samu na lukudi. Dai ni wa banza dohi kai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Kai, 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 ban gane ku ba. Sallama ne ma fata addinin musulunci ba. Kai na waje na haba mai da wukan. Mai da wukan nau. Mai da wukan haba. Kai ta hukoni.
Kai ba ka da zuciya wallahi.
Na ya kare ya ɗauki.
Har da yaba mutane wuri mai huskar kaji an.
Na dai jiya.
Mun kawo ka gidanmu.
Alheri ya kawo ni.
A'a wallah. Wallahi tunda alheri ya haɗa mu da kai, tsiya ta saka rabu da ni, wallahi alheri ba shi ya mishi ka inda nake ba.
Kai, ina kake abokina?
Gani.
Abubuwan da sun ka faru sun riga sun faru. Wallahi na tahi ta ina ya ta bankaura, na ya ta gwada abubuwa da dama ba sai ba. Na gano dai lalurar gaba ta yi sai da kai.
Na rince ma, ni wallahi da daɗewa ni san duk inda ka tahi sai ka dawo wurina, saboda na san baka da masoyi na tsakani da Allah irina.
Ni na sani.
Kuma Tabbas na yadda ni ma na ma laihi don maganar da na yi ma ita ta husa ta ka buge ni da ici.
Tabbas.
To ni na yahe ma. Kai ma ka yahe min.
Na yahe.
An wuce wurin.
To yanzu abin da dama ya dawo da ni inda kake.
To.
Kamar yadda mun kai can baya, ka bani shawara in samu wata sana'a wadda za ta zama tsira tsakanin da ni da kai.
To ina na rincima.
Gani.
Tabbas akwai hanyoyi da dama na samun kuɗi. Amma wallahi ka san nan cimma ba a samun kuɗi ga banza. Dole sai an sha ƙalubale, sai an sha gwagwarmaya ta rayuwa. Kana iya dambe?
Ba maza ka yi ne ba.
Maza ko ka dambe.
Ina iyawa.
Na nace da Allah halin da ake ciki yanzu babu wata kasuwanci da ka kawo kuɗi wadda ta kai ga dambe. Ka samu manyan motoci, ka samu maƙudan kuɗaɗe. To don haka lalurar ga ta dambe da za mu shiga kamata ya sai mun zo wurin mallami mun samu sa'a ka mu haɗa ta.
An gama.
Ko me kace?
An gama. Shin mutum nawa zan bugewa a ban mota?
Ga hana ba mutane wuri. Mutum guda ya isa ka samu manyan motoci da maƙudan kuɗaɗe.
Eh wallahi to mutum idan ba ruwa da gehe ba na gurma da ba da Jamus.
Yayi.
In buge mutum rubus in buge a ban mota.
Kwale da gaske mutum ta yi.
Allah ya haɗa ka.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ina nufin masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina gabatar muku da sabon series ɗinmu da kuka daɗe kuna jira, wato Kuɗi ko Hauka. Shiri ne wanda ke faɗakarwa, sannan zai nishaɗantar da ku, kai har da soyayya mai ban al'ajabi. Na san masoya sun kagara su ji wace ce Ummi Karama a cikin shirin Kuɗi ko Hauka. Sunana Na'ima. Sauran bayani kuma sai kun ci gaba da bibiyar wannan shiri mai suna Kuɗi ko kuma Hauka. Ni dai na zaɓi ɗaya, kuɗin dai banda hauka.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Yanzu ni matsayina na ina kakakka, na yi maka magana, damben ga da kaka son ka yi, sana'ar dambe ba alheri na ba gare ka. Kana iya kaɗa kanka cikin wahala mai tsanani, ka jefa kanka, ka jefa mu. Don Allah don Annabi, sana'o'i ga sunan kala-kala, ka zaɓi wadda ta dace ka yi. Babu inda duk sana'ar da mutum inda kuɗi na Allah ce same su sai ya same su.
Sannan yaya, kana ganin kai ne jigo a cikin gidan nan, domin kuwa kai ne matsayin uba a wajena. To yanzu dan Allah yaya, in ka tafi ka bar mu, ya kake so mu kasance? Da wa za mu zauna cikin gidan nan? Dan Allah yaya, kakka tafi.
Na rantse da Allah ya rega da gaskiyarta. Na ricima da hankalinka, akwai hanyoyi sana'o'i da yawa masu dama waɗanda za ka cika burinka. Wallahi amma ka ce wasan dambe, wallahi akwai matsala. Wasan dambe wallahi ba ta da kyau.
Abokina, na san kana da jiki mai ƙwari.
Akwai shi.
Kuma kana da dakakkiyar zuciya.
Akwai ta.
Amma wagga hanya ta wagga sana'a ta dambe, wallahi ba hanya ta mai kullewa ba, ka canza ta kawai ka sauka ga layi.
Don Allah yaro, ina faɗa maka matsayina na kakakka, kar ka ɗauki wagga sana'a ka lalata rayuwarka. Kana da makoma mai kyau, ka ruha mana asiri don Allah ka taimaka mana.
Kaka, don Allah ki daina kuka. Kai yaya ma ba za ka yi tunanin in ka tafi abin da zai same mu ba. Amma za ka ce sai ka tafi. Kaka ta yi ta yi kakka tafi, amma ka ce sai ka tafi don kana ganin ba ita ta haife ka ba. Wallahi yaya, duk abin da ya samu kaka da kai zan yi kuka, na rantse da Allah. Ya hankuri kaka, ki daina kuka.
Ina kuke? Na gode da waɗanga shawarwari da kun ka taho kun ka bani. Amma wallahi ban ɗauki ko guda ba. Na rantse da Allah ban ɗauka ba. To ta yaya kuka magana duk sana'o'in da akwai sana'ar da lokaci guda kaka buge ƙato a ɗauki mota a baka da miliyan 7. Kalli gudurmusun ƙaton ƙalƙalan Bello da ya tunkuɗe wani ya dahe shi ya yi kukan mata ya dahe kalangu ne mota an ka bashi.
To rana guda an ka bashi ita.
A to ko ba rana guda an ka bashi ita, ban ta ni in gwada sa'a ta. Sannan ke da kika magana wani a jigo cikin gidan ga ina jigo babu ko kwabo. Jigo ba kuɗi ba ko sisi. Tsiya ta sanyo ni gaba duk da tusa ni kai faɗin ta kai babu. Ki ce min wani wai Na rantsa da Allah in banda kake dan uwana da na kaura mamari sai hancin ka ya karkace. Wawan banza, inda yanzu na kira kin kai kin ka ce ga nan a taho a kawo taimako, wallahi baki ganin ko gudan su.
Allah ya baka hankuri.
A'a. Ku ta wata magana wallahi ban ɗauka ba.
Allah ya baka.
Dambe kuma wallahi sai na yi.
Allah ya baka.
Na rantsa da Allah sai na yi dambe. Shawarar ku wallahi ko guda ban ɗauka ba.
Na rice ba wallahi akwai matsala.
Ba na rice ba ba kahon doma kar ka sake ambata sunana. Ba a gane talauci talauci sai mutum ya miƙe cikin masallaci da kwali ya ce a kawo taimako.
Yanzu duk shawarar da mun ka baka ka baje ta nan kowa.
Na baje ta. Ai wata guda ana da taimako masallaci.
Na rice ba.
Kai kai kai.
Na rice ba.
Kyale shi.
Kaka ke gani ko?
Ya hankuri kaka.
To, abin da nika so gare ku yanzu sai ku taya mu addu'a.
Sai ni na rance ma babban dodo. Jamus na rance ma gare ku gurma da kuma ni kun lalace. Rubus kowa bugewa ni kai abin kuɗi. Kowa ce bai son kuɗi jiki ne shi kaso. Bari in gani, bari in yi hanyar hilin su kuwa. In buge wani abin miliyan 2 ko 7 da mota.
Alam Musa, ni ka tayar mini da hankali. Na je gida an ce ka zo kana ta biɗata, kana ta biɗata, to ni da hankali na ya tashi, shin lahiya?
Wallahi mallan Gambo ba komi na ba. Sannan gata da na rance mace zai yi ta dambe. Gida an yi an ya bari ya ƙya. Ni ga babu wani wanda yake jin magana ta in ba kai ba. Ni ce to bari in taho in faɗa ma. Gane shi na yanzu.
Ina kake Malam Musa? Kwantar da hankalinka, ai ka bar shi kawai. Ka bar shi yayi sana'a ta ai sana'a duk sana'a ce. In dai har mutum ba zaman banza zai yi ba, zai je ya biɗi sana'a domin ya biɗi halali ne abinda zai cin abinci, ai ba matsala ba ne.
Don bata.
Kwantar da hankalinka. Ina na rincima.
Gani.
Abinda nake so da kai shine. Ita sana'a dama ta yi zaman banza.
Tabbas.
In ka kama sana'a wadda zaka ce da kanka halalinka ba matsala ba ce. Amma ni karan kaina da son samu ne zan baka shawara magana da ta damben nan ka aje ta ka samu wata sana'a. Saboda ita sana'a da ka gani tana da muhimmanci. Eh?
Ina Gambo.
Amma mi a taka shawara.
Ina Gambo.
Ina sauraron ka.
Tun da nake garin gade tare da kai muka yi ta fafutuka yan ba ni ba kai dan Ladi.
Haka.
To sana'a ga ta dambe wallahi sai na yi ta. In ko sha Allah. Saboda ita ta ɗaya a sana'ar da zaka ta haya ka rumbuce mutum baki shi dahe ka langane shi kwanta ga ƙasa a ɗauki kuɗi a baka. Kai in ma ta kai ta kawo an ka jera ma ƙatti ka tabe su kana sa musu damce suna rubutewa rubuta ciki.
Haka.
Ka ci mota. In na taho na ci motar nan na saka ka ciki na kai ka islamiyyar gada haka rantar suwa baka karu ba. Sannan kai Musa da haka magana wai shi ɗaya ka ji magana ta kanan uwata na.
Ina malam na rincima, kwantar da hankalinka na rincima. Kana ji ko? Ni abin da nake so gare ka shine game da damben da kace za ka yi.
Au.
Abu guda za mu yi shine za mu taimaka maka da addu'a.
Yawwa.
Allah subhanahu wata'ala ya baka nasara.
Amin.
Amma kuma har wa yau har wa jiya.
To.
Ina ƙara baka shawara. Da son samu ne ina nan kan bakata ka canza sana'a. Amma haka sani damben ga da haka gani wallahi sai an kauce.
Shin kai Mallan Gambo wanda a cikin ruwa da niyyar halaka ko takobi an ka bashi sai ya kama.
To me haka ne?
A'a, ta ka yi lissahi mallami kake ai.
To ka sani fa ɗayan biyun ne wallahi ko kuɗi ko hauka.
A kuɗin dai hauka a taku ta ku mallamai.
To shikenan.
Ha?
Kaka da Safara'u sun bani shawarar kar in shiga damben ga. Haka Gambo da Musa su ma sun bani shawarar kar in shiga damben ga. Kai kai. Gaskiya sai na shiga damben ga. Saboda in ban shiga damben ga ba na yi abin kunya. Ni ko wallahi da girma shi da darajar shi kari. Don haka sai dai duk abin da zai faru wallahi shi faru. Amma dambe na gama.
Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka.
Ke lahiya?
Dududu kwana nawa da an haka ki? Kwana 3 a ce ki kun wagari wagari daga Sokoto zuwa Zamfara, a ce ke dawo min gida yau.
Lafiya lau mama, shi ya kawo ni.
Shi ya kawo ki? Mi ki yi mai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin mi ki yi mai ya kawo ki?
Komi ban yi mai ba, wata kyauta ta ya bani.
Kyauta?
Eh.
To bani in ga kyauta. Ke ban gane, ke san ba karatu ni ba. Ya za a yi ya rubuto miki saki ya kawo miki ƙofar gida ya ki shigowa cikin gida, mi yaka nuhi?
Mama, ba saki na ba.
Ba saki na ba. Miya na to. Karanta min.
Wagga takardar gida ta. Gida ne ya bani wannan wanda muke ciki.
Allah sarki Mama Hafsa. Takardar gida, wagga kuma ta mita ta?
Wagga ta yarjejeniya ta.
Ya baki gida. Mama Hafsa duniya ce, daman sai an gwada akan san na ƙwarai. In tambaye ki, in jin da kayan nan da na haɗa ki da su kin tahi. Kayan nan na cikin robobi da kike ke ci gaba da unhwani da suwa. Duk waɗanda ɗaya ni baki na an ka baki tun nan gida kamin a kai ki, su na jawo min wanga abu. To da sake. In ki koma gida yanzu kamin ki koma, zan ƙara tattalo miki wasu saboda ni ba ni rabuwa da Mama Hafsa. In ki koma gida, ki ci gaba da shan waɗannan. Wanga takarda da ke gani ya baki takardun gida da yarjejeniya, ki mai san mai abi ne. Dan inda ana biyar irin wanga kyauta, da tun kamin ki shigo duniya wanga gida ubanki ya bani shiya, da na sayar da shiya. Jira ni ki gani, in gorke mai san mai da takardu. Jira ni. Ke ga wanga na sanyi na naki na.
Ni zan sha ko?
Naki na, ke za ki sha. Wanga tsimi da ki gani, ki sha ki bashi ya sha.
To mu mama ke ga Zamfara ba mu samun irin waɗanga.
Ba ku samun irin su?
Ba mu samun irin su.
To ai kayan Mama Hafsa shi yasa aka faɗin duniya ta. Kayan Mama Hafsa sun zaga ko ina, ba iyakacin ɗaya Najeriya ba. Da waɗanda a Ghana, na Kwatano, mutanen Saudiya, 'yan Limi, ke kowane gari. Iyakaci abin da ɗaya ka buƙata in kana son kayan Mama Hafsa, ka kira nambobin wayarta. Za a sa maka kayanka a yi maka delivery ɗinsu har garin da kake, a kai maka su. Don haka ku kwantar da hankalinki, duk waɗanda ka buƙata kaya garin nan. In su haka kayan dole sai labari ya kai ga makota, ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Duk wanda ya tambaye ki kaya, ki ce ya kira namban Mama Hafsa. Abin ƙwarai yana wa kowa. Mama Hafsa, marhaba bikum kulli yaumin.
Babu shakka, kula da tsaftar jiki, ado da kwalliya suke ɗaga darajar mace.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Ina haba. Gambo, wallahi ina bugun ka, bari ka ji in faɗa ma. Mai girma gwamna ya aza motar gari ba ka gani fa wasu ta. Ko Tambuwal da ka tsare da gidan damben ga bai hana min damben.
To, kwantar da hankali.
Wallahi da hankali.
Kwantar da hankali. Kai, a'a, ku bashi, ku bashi, ku bashi.
Wallahi tallahi na san Allah ba sa ne ba za su ba ba Allah ba shi ne yin amana. Ai Allah bayan amalewa ta gota. Kada ki kai kuma kulli mai wati ya ga kamu ya san kai mara uba ta kamu gota. Kada ki kai mai kira ka san na saba ka inda ba ka hitowa in ka hito cikin iyawa Allah. Ni ko ka san na saba ka inda ba ka hitowa in ka hito cikin iyawa Allah. Kai na ba ka gudu aiki ya san isa ya buga kira. Sai da kaman wasa ba da Allah wasawa ya ba da to ko ni ba na wasa. Wai ka ba hannu, wai ka ba su kake maza da hannu dole. Dole ba ka wuya, wuya zuwa gudu da ko ban da Allah ba. Sai da ba wasa ba da
Auta ba ya da hannu, ba ya da hannu, auta ba shi ya kowace mai ciki ta yi. Ni na tabbata na canza kai da ban da ba a ba da ba ba. Na raka da Allah, amma babu rana. Sai ta
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ina nufin masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina gabatar muku da sabon series ɗinmu da kuka daɗe kuna jira, wato Kuɗi ko Hauka. Shiri ne wanda ke faɗakarwa, sannan zai nishaɗantar da ku, kai har da soyayya mai ban al'ajabi. Na san masoya sun kagara su ji wace ce Ummi Karama a cikin shirin Kuɗi ko Hauka. Sunana Na'ima. Sauran bayani kuma sai kun ci gaba da bibiyar wannan shiri mai suna Kuɗi ko kuma Hauka. Ni dai na zaɓi ɗaya, kuɗin dai banda hauka.
Kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka.
Kowa ya riƙe kuɗi komai.
Lallai ya suma sosai. Wannan yana nuni da cewa raunin jikinsa da tsanani. Dole ne mu yi ƙoƙari mu ba shi cikakken kulawa.
To likita, ko zai samu lafiya ko?
To da yardar Allah zai samu lafiya. Amma dai yana buƙatar matuƙar kulawa saboda irin wannan raunin nashi in ba a ba shi kulawa ba za a samu matsala mai matuƙa.
To ya daidai likita, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga abin da za mu yi, Allah ya ba shi lafiya tunda kuna kan shi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode.
To haka yayi.
Tunda dai kuna kan shi in Allah ya yarda.
To haka yayi.
Sannu na Rinjima.
Sannu.
Sannu. Allah Ubangiji shi baka lahiya.
Kaka.
Allah shi baka lahiya.
Kaka. Kaka. Ina mota ta da na ciwo gidan dambe?
Mota aka ana magana a same ka, ina maganan mota, mu dai ga mun same ka, mun samu lahiyarka.
Kaka. To kuɗin da na ciwo gidan dambe 1,550,000.
Kuɗi an kashe an biɗan maka magani a samu lahiyarka, kwata-kwata abin da ya rage 2,000 sun ka rage cikin kuɗin nan.
Nawa?
Naira 2,000.
Kaka. A kai ni asibiti.
A asibiti muke yanzu. Ma ga mu nan bisa gadon asibiti kwan zamne ba.
Ina Safara'u?
Gani yaya.
Asibiti muke?
Eh, asibiti muke yaya.
To amma an kai har yanzu kukan kalangai na kaji.
Ba ka da lafiya ne yaya, sannu, Allah ya baka lafiya.
Na yi nadama, na yi nadama.
Doctor! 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 Doctor!
Inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, na ga kana girgiza kai, me ya sami yaya?
Masu gidan rana, kuɗaɗe, nemo kai suna, kuɗaɗe, babu dare rana, kuɗaɗe, tara kuɗi malam, kuɗaɗe, gani ina neman kuɗaɗe don na ji daɗi na. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Nemi kuɗi malam, ka tara ko da buƙata za ta taho. Wannan zamani komai baya tafiya in babu kuɗi. Yanzu muka fara nema muka yi, ba zance na gaji ba. Ba za ni bar neman rabona domin har yau ba mu haɗu ba. Mai nema na tare da samu, na ce ko ba ku kula ba. Mai haƙuri shi ne ke cin riba. Malam nemi kuɗi, in ka tara dola ne.
Sai na yi kuɗi ko na yi hauka, ko dai na buge sarki ga haƙura.
Assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya.
Musamman kuma al'ummar mu na jihar Sokoto.
Sunana Rukayya Abubakar, 'yan Rukusi, wato production manager Mai Doki Hausa Movies.
Sunana Prince Kazi, wato cameraman na kamfanin Mai Doki Hausa Movies, kuma mai ɗaukar shirin Kuɗi ko Hauka.
Sunana Muhammad Anas, wanda kuka fi sani da Anas Spicy, wato video editor na kamfanin Mai Doki Hausa Movies Entertainment.
Sunana Bilyaminu Azzika na Rincima kamar yadda kuka sani. Haka zalika kuma jagora na Kuɗi ko Hauka, kuma ƙarami daga cikin jagororin Mai Doki Hausa Movies Entertainment.
Ina masoya, ina al'ummar mu 'yan downloading na jihar Sokoto baki ɗaya.
Masu tambaya ina za su samu fastan mu ta Kuɗi ko Hauka. To alhamdulillahi.
To jira ya ƙare. Za ku samu fastan mu ta Kuɗi ko Hauka a gurin
Abubakar Ahmad, wato Baban Fatima.
Ciyaman na 'yan downloading kenan na nan jihar Sokoto.
Ko kuma ku tuntuɓe shi ta nambar waya kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓi sakataren shi ta lambobin waya kamar haka.
A duk inda kuke a faɗin duniya, fastan mu za ta cin muku bi iznillahi ta'ala. Haka zalika kuma direbobin NAPEP, wato agwagwa da buje, kuma kuna tambaya a ina za ku samu fastan Kuɗi ko Hauka domin ku ƙara ado ga agwagin nan ku. To haka zalika za ku tuntuɓi ciyaman na 'yan downloading na jihar Sokoto, Baban Fatima, kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓi sakatare kamar haka. Na gode, ni ne naku Bilyaminu Azzika na Rincima, Kuɗi ko Hauka.